Hausa Post, gidan labarai da rahotanni.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. Idan yau ne barkan ka zuwa nan channel ɗin, ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen mu. Mun gode. To fa, ina nan muna nan ba mu mutu ba, cewar wasu jaruman Kannywood guda biyu wanda aka fi sani da Sa'adatu da Gimbiya. Manya-manyan jarumai ne wanda suka taka rawa a shahararren fim ɗin mai suna Daɗin Kowa. Sai dai kash, har yanzu jaruman ba a ganin su a wasu fina-finan banda na Daɗin Kowa. Shine aka zaton shin kwa lafiya suna nan? Jaruman sun fito social media sun faɗa suna cewa har yanzu suna nan ba su mutu ba. Suna nan suna taka rawarsu a shahararren fim ɗin mai suna Daɗin Kowa. Sai dai matsaloli da ake samu na yau da kullum shi yasa ba su fiye fitowa a cikin fina-finai kala-kala ba kalan na shahararren fina-finai na Kannywood. Mutane sun fara zaton ko an samu matsala ne kwana biyu an tsaya da shahararren fim ɗin mai suna Daɗin Kowa. Sai suka ce a'a, ba tsayawa aka yi ba, ana nan ana ɗaukan shi. In Allah ya da 1st January za a saki na farko wanda za a canza wa Daɗin Kowa suna, wanda za su mai da shi Daɗin Kowa An Yanka Ta Tashi. Daga farko an yi Daɗin Kowa, Daɗin Kowa, aka zo aka yi Daɗin Kowa Sabon Salo, sannan aka zo yanzu za su so su yi Daɗin Kowa An Yanka Ta Tashi. Sai dai kashi jaruman suna nan sun ce har yanzu suna nan a cikin fim ɗin, kuma za a ci gaba da nuno su insha Allahu a cikin wannan fim ɗin mai suna Daɗin Kowa. Suna fatan masoyansu na yau da kullum za su ci gaba da bibiyar su a wannan tasha ta Arewa 24. Kar ku manta ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mu ɗora sabon shirye-shiryen mu. Mun gode.
Hausa Post, gidan labarai da rahotanni.